Kai Iran, kai Iran, Iran ba su ji wallahi. Mutanen nan sun gaba ɗaya sun haukata shugaban Trump na Amurka. Yanzu nake ganin labarin da shugaban Trump na Amurka yake cewa wai harin da Iran ta kai Kuwait, sansanin sojan Amurka a jiya, Amurka ba za ta rama ba yanzu, ba za ta mai da martani ba. Ya ce ya ba mu diplomasiya dama ta aiki yanzu a yi sulhu. Manema labarai da gidan talabijin na Fox suka kira shi suke tambayan shi akan yanzu wani martani bayan an ce an dakatar da kai hari mummuna ƙasar Iran, sai gashi a jiya Iran ta kai hari sansanin sojan Amurka, tana jin labarin sojojin Amurka sun sauka a ƙasar Kuwaiti. Sai ya ce eh, sun ji labarin sojojinmu sun sauka, sun kai musu hari, amma mu ba za mu mai da martani ba, ba za mu rama ba. A'a, yau kuma Trump ya ce muddin Iran ta saki bullet ɗaya akan sansanin sojan Amurka ko akan wani tanki na dakon mai a mashigan Hormuz, to sai ya kai hari 10 a Iran. Yau kuma Trump ya zo ya ce wai a'a, Amurka ba za ta mai da martani ba, ba za ta rama ba. Akwai labarai da suka tabbatar Al Jazeera ta buga cewa fadar shugaban Amurka tana neman sulhu ko ta halin kaka, ko ma wani irin yanayi ne a nemi sulhu da Iran. Suna ƙara matsa ma Oman lamba. Ita kuma Iran ta ce ba ta tattaunawa da Amurka, da Oman suke yi. Oman ta gaya ma Amurka, amma su ba za su zauna da Amurka su tattauna ba. Amma kuma sakataren harkokin sufuri ne ƙasar Amurka Scott Bessent da sakataren harkokin waje Marco Rubio, in suka tashi magana ba su kawo Oman, sai su ce wai Iran na tattaunawa da Amurka, amma kuma ita Iran ta ce ƙarya ne, da Oman take tattaunawa, Oman ta
Jama'a da dumi, taken wannan labarin: daga kin gaskiya sai bata, daga kin gaskiya sai bata. Wato Donald Trump ya ƙi gaskiya kuma yanzu yana cikin lokutan masifa. Wannan shi ake kira da John Kent, shugaba ne na yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasar Amurka baki ɗaya. Inda farkon yaƙin nan da Amurka da Isra'ila suka farwa ƙasar Iran, ya fito ya ce wa Donald Trump wannan faɗan ba za a taɓa yin nasara akan Iran ba. Ya kamata a ce Iran a zo a zauna da ita, a faɗa mata abubuwan da ake so ta yi, ta faɗi abubuwan da take so a yi domin a zauna lafiya. Trump ya ce yaƙi shi yaƙar Iran zai yi ya ga bayan jagororin ƙasar Iran. Inda Trump ya shiga faɗan nan, wannan John Kent ɗin aka kulle mashigar Hormuz, ya ƙara fitowa ya ce wa Donald Trump yaƙi a ce a buɗe mashigar Hormuz ta ƙarfi ba nasara bane ma ƙasar Amurka, kar ya kuskure ya. Donald Trump ya ce sai yayi, babu wanda ya sai hana shi. Wannan John Kent ɗin sai ya sauka daga kan mukaminsa, inda janarori a lokacin suka bi shi, su ma suka ajiye aikin su, suka ce ba za su yi aikin ba tun da dai Donald Trump baya jin shawara. Trump ya ƙi, ya ci gaba da yaƙe-yaƙen da yake yi, yana ta yi ba nasara, yana ta yi ba nasara. Sai ga Donald Trump yau ya fito ana mai tambaya, ya ce ya harin da ƙasar Iran ta kai mai a Kuwait ba zai rama ba, ba zai kai hari ba, ba zai rama abin da suka mai ba. Yana so ya bar a zauna zaman sulhu domin a kawo zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Shi ba zai rama harin da ya kai da ƙasar Iran ta kai masa ba yanzu. Wanda kun ba ai kwana 2 da yin wannan, kafin wannan maganar tashi, ya ce fa duk harin da Iran ta kai mai, duk jirgin sa ɗaya da ƙasar Iran ta kona, to ya tabbatar da Iran ta tabbatar da cewa zai kai hari a manya-manyan abubuwan da ya shafi mai, gine-gine da kuma wurin ruwa da lantarkin ƙasar Iran baki ɗaya. Yanzu kuma ga Trump yana cewa ba zai kai hari ba duk harin da ƙasar Iran za ta kai masa. Wannan John Kent din still ya ƙara fitowa ya ce dama sai da na faɗa ma, ƙasar Iran ba za a taɓa yin nasara a kanta da sunan yaƙi ba, ba za a taɓa yin nasara a wayannan mutanen da zumman wai zaka je ka yaƙe su ba. Dalilin da yasa ka ƙi jin magana kenan, yanzu kuma kana gani da idonka. Wato Trump ya ɗauki Barack Obama da ya zauna da Iran, ya ce a zauna a yi zaman sulhu, ba zai yaƙe su ba, ba za su yi makamin nukiliya ba. Suka ce sun yadda, aka yi signing, kowa ya signing, aka ce za a ringa tura masu dubawa idan Iran tana nan tana ci gaba da kirkiran makamin nukiliyan ta ko kuma ba ta yi. Ta ce ta yadda. Barack Obama shi ma ya ce ya yadda. Yana kallon wannan dubarar da Barack Obama ya yi, bai da hankali, bai san me yake ba, bai san Barack Obama ya fahimci su waye Iran ba. Ƙasa ne masu taurin kai da taurin zuciya wanda suke tsayawa gaskiya ko da za su mutu. To ba za ka iya nasara akan wayannan mutanen ba, tunda ka san su suke da gaskiya, ka zo ka faɗa musu abin da kai kake so, su su faɗa ma abin da suke so, a zauna lafiya. Simple. Shawaran fa da aka bashi kenan. To shine John Kent ɗin nan ya fito ya ƙara yi Trump martani da cewa yanzu ai da ya ga ba sarki sai Allah, ya koma a shawaran da ya ba su, ya karɓe ta dole. Inda yau ma sai wani janar ya fito ya ce duk duniya yanzu ko Donald Trump bai isa ya ƙara kiran sai ya ce zai tura sai je yaƙe Iran, ya je yaƙe ta ba. Ya ce babu wanda ya isa yanzu ya ƙara sa shi ya je yaƙe Iran ya je. Ko an tura su ba zai je ba, sannan kuma wanda suke ƙarƙashin sa ba za su je ba. Shi ma yanzu ana ƙoƙarin dakatar da shi saboda ya fito ya faɗi gaskiya, ya ce shi ba zai ƙare a ƙarƙasar Iran ba. Wato mutanen nan sun riga sun rasa mafita yanzu.
Sun riga sun rasa mafita. So muna nan muna jira mu gani shin Iran za ta amince ma zaman sulhu, duk da ta ce ba za ta zauna wani zaman sulhu da ƙasar Amurka ba. Amma suna nan yanzu suna tattaunawa da Oman yanda abubuwan za su kasance. Idan suka tsara yanda suke so a tsara, za su tura Oman ta je ta sami Amurka. Idan Amurka ta zo, sai ta faɗa musu tsarin da ƙasar Iran ta ce tana so. Idan sun yadda, za a tafi. Idan ba su yadda ba kuma, za a dora daga inda aka tsaya. Amma fa Iran ta ce ba za ta daina kai hari ba. Duk inda Amurka ta ƙara tara sojoji, to sai ta bambame gurin, ko da ana zaman sulhu ne. Wannan shine maganan gaskiya. Allah ya sa mu dace.
Shugaban Amurka Trump ya yi barazanar cewa Iran za ta sha duka, duka mai matuƙar tsanani, muddin ba a hanzarta buɗe mashigar ruwan tekun Hormuz a cikin gaggawa ba. Yayin da a nasu ɓangaren dakarun IRGC suka mai da martanin cewa ba za a taɓa cimma ƙudurin da ya dace ba muddin ƙasar Amurka tana gabatar da barazana ko kuma samun matsin lamba daga waɗansu ƙasashe na waje. Musayar yawu, tashin hankali da kuma barazana ga juna ta sake kaurewa tsakanin shugabancin ƙasar Amurka ƙashin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kuma dakarun kare juyin juya halin IRGC na ƙasar Iran, inda aka jiyo shugaban ƙasar Amurka Trump yana gabatar da wata babbar barazana akan cewa wajibi ne dakarun na IRGC su buɗe mashigan tekunan ta Strait of Hormuz cikin sauri kuma cikin gaggawa, ko kuma su fuskanci matakin da ya kira da cewa wanda ba a taɓa ganin irinsa ba tun biyo bayan kawo ƙarshen tashin hankalin da ya faru wanda ya shafi duniya a cikin ƙarnin da ya wuce a baya. A cikin wata hira wadda shugaban ya gabatar da kafar watsa labaran nan ta Fox News, Trump ya bayyana cewa wajibi ne mahukuntan ƙasar Iran su hanzarta buɗe mashigar ruwan Strait of Hormuz cikin gaggawa, in ba haka ba za su sha mummunan duka wanda ba su taɓa fuskanta ko kuma shan irinsa ba a hannun ƙasar ta Amurka. Sai dai duk da wannan gargaɗi, Trump ya bayyana cewa a halin yanzu ana gabatar da tattaunawa ta bayan fage tsakanin mahukuntan ƙasar Amurka da kuma jakadun ƙasar na Iran akan yadda za a kai ga kawo ƙarshen wannan rikici da kuma buɗe mashigar wannan teku cikin laluma. A cewar shugaban, muna gabatar da tattaunawa a halin yanzu kuma muna ganin samun yiwuwar cimma abubuwan da suka dace, saboda Iran ta bayyana cewa tana da buƙatar kawo ƙarshen wannan rikici wanda ya shafa watanni yana kasancewa tsakanin ƙasashen namu. Mashigar ruwa dai ta Strait of Hormuz ta kasance babban gurin jigilar kasuwanci ko mashiga mai matuƙar tasiri, wadda dukkanin samun wani takaddama ko kuma kulle wannan guri kai tsaye ka iya shafa tattalin arzikin waɗansu ƙasashe da kuma farashin ɗanyen man feturi a kasuwannin duniya. A nasu ɓangaren, dakarun juriya na juyin juya halin ƙasa ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun bayyana cewa ba za su taɓa kulle yarjejeniya tsakaninsu da ƙasar Amurka kuma a ƙarƙashin barazana ba. A cikin wata sabuwar sanarwa wanda dakarun rundunar na IRGC ta ƙasar Iran suka fitar, sun bayyana cewa kalaman barazana da ƙasar Amurka da kuma kalaman shugaban ƙasar na Amurka Trump kai tsaye su ne suka kawo jinkiri da kuma samar da tsaiko a yunkurin tabbatar da cimma ƙudurin da ya dace na samun sasanci tare da buɗe mashigar ruwan nan wadda ke gudana tsakanin ƙasar ta Iran masu shiga tsakanin Oman da kuma ɓangaren ƙasar ta Amurka. A cikin sanarwar, rundunar ta bayyana cewa Iran ba za ta taɓa amincewa da wani ƙudurin sulhu ko kuma cimma matsaya domin kawo ƙarshen wannan rikici ba muddin ana mata barazana ko kuma yunkurin gabatar da matsin lamba a gare ta daga waɗansu ƙasashe na waje ba. IRGC ta zargi ƙasar Amurka da yin katsalandan da kuma janyo jan ƙafa a cikin wannan tattaunawa tare da abin da ta kira yunkurin gabatar da barazana a lokacin da ake yunkurin samun sasanci tsakanin ɓangarori na rikicin. A cewar dakarun na IRGC, wannan dalili ne janyo samun tsaiko wanda har yanzu ba a cimma kudirin da ya dace a cikin tattaunawar ba. Wannan martani na IRGC yana zuwa ne bayan sabbin kalaman barazana daga shugaban ƙasar Amurka Trump, inda ya bayyana cewa ƙasar Iran za ta sha duka mai tsanani wanda ba ta fuskantar irinsa ba muddin ba hanzarin buɗe mashigar Hormuz ba kuma cikin gaggawa. Har yanzu dai ba san da lokacin da za a dawo ci gaba da wannan tattaunawar ba tsakanin Amurka, Iran da kuma Oman, yayin da al'amuran tashin hankali da kuma rikici ke ƙara kamari a cikin yankunan na Gabas Tsakiya. Abin tambayar dai a halin yanzu shine, kana ganin barazanar shugaban ƙasar Amurka Trump da kuma martanin da IRGC ta gabatar a baya-bayan nan zai ƙara kawo tsaiko gurin samun tattaunawa zaman lafiya tsakanin ɓangarorin guda biyu, ko ko za a yi nasarar cimma abin da ya dace wurin kawo ƙarshen rikicin a teburin sulhu? Me ra'ayinka?